Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a wannan rana. Yau za mu ci gaba da koya muku yanda mutum zai yi P2P transfer a exchanges kamar Binance, KuCoin, Huobi, LBank da Bybit da dai sauran exchanges da muke da su wanda ake harkan cryptocurrency, yanda ake P2P. Kuma kusan duk tafiyan ɗaya ne. Kamar yadda ake a Binance haka ake a Huobi. Kamar yadda ake a Huobi haka ake a LBank. Kamar yadda ake a LBank haka ake a Bybit da sauran exchanges gaba ɗaya. Yawanci in dai P2P ne, to duka dokokin guda ɗaya ne. Bayanan nasu kusan iri ɗaya ne. To yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, za mu tafi kai tsaye inda za mu ga yadda ake P2P na wato Binance. So yanzu dai ga shi nan, ga arrow a nan, P2P trading, bank transfer, PayPal, Revolut and more. Wannan za ka iya P2P transfer da mutum ko kuma ta PayPal kuma ta Revolut and more da dai sauransu. Yanzu ta P2P za mu shiga domin mu ga yadda ake yi. Mu ga kuma yadda ake P2P ɗin da yadda mutum zai iya siya. Ga sunan coins dai da dama, ga sunan da yawa. Wannan wato idan mutum zai siya kenan, buy idan mutum zai siya kenan, sell idan mutum zai siyar. To wannan USDT ne, USDT ga masu siyar da USDT. Ga wani nan mai suna Oluwasekimi, sannan kuma ga wannan Boss Boss, sannan kuma ga wani nan nickname ɗinsa TCN. Abinda za su nuna mutum yayin da mutum zai sayi coins ba wai ainihin sunayensu ba. Wasu suna amfani da ainihin sunayensu, wasu kuma nickname ɗinsu ne. To ga su nan dai wanda suke sayar da USDT. Nan USDT ne, wato dala kenan. Yanzu a dala guda ɗaya yana ₦600, kamar yadda muka sani. Dala guda ɗaya yana ₦600. So ga yanda suke sayarwa har 600 ma da wani abu. So kun ga sun yi haka ne saboda su su samu riban a cikin abun da za su siya, ko ba haka ba? So wannan yana sayarwa a dala, kowane dala guda ɗaya 613.98. Boss Boss nan yana sayarwa 616 wai da 14. Wannan kuma yana wannan ga wannan ma yana sayarwa 614. Haka wannan ma 614 KSP. Sannan kuma ga wannan Friendly yana sayarwa 614. To wayannan duka idan ka zo nan siya za ka sayi dala ne. Dala ne ake sayarwa. Ga wani Sa'in, ga wani Oche. Sannan kuma dai ga dai sunayensu da dama, duka nan dala suke sayarwa idan mutum zai sayi dala. Sannan kuma abunda mutane har yanzu irin wannan yanzu kamar nan wurin inda za ku ga restricted account. Restricted account. So irin wa'annan ga nan inda nake nuna arrow a nan, wannan restricted account ba hali ka sayi dala a wurin shi. Saboda me? Wataƙila ya yi wani laifin da aka yi a appeal ɗin shi, aka kai ƙorafin shi a Binance, suka yi restricting account ɗin shi. Wataƙila wani ya sayi coins bai sake masa ba. So akwai dai wani laifin da ya yi wanda ya sa aka yi wato suspending ɗin account ɗinsa. Yanzu ana nan ana ta idan ma zai yi appealing ya dawo ya nemi alfarmansu, to yana can dai yana ta ƙoƙarin yadda zai yi da su. Sunan shi Habibullah, Habibullahi, Habibullahi. So dai ga sunan shi nan. So wannan ba hali ka sayi coins a wurin shi. So saboda laifin da ya yi. Kamar wannan mutumin da yake sai da dala a nan, Oluwasekimi, ya yi trading na dala a cikin Binance. Ya yi trading na dala har sau 267. Ya yi trading a cikin Binance har sau 267 a cikin Binance kenan. Coins ɗin da ya sayar har.
Har sau 267 a cikin Binance coins ɗin da ya sayar, ko in ce trading ɗin da ya yi a cikin exchanger ta Binance mai wannan suna. So ga Boss Boss nan, shi kuma ya yi trading a cikin exchanger ta Binance har sau 127. Ya yi trading a cikin Binance har sau 27. Sannan kuma ga adadin percentage ɗin da ya yi ya samu a cikin, wato a trading ɗin, yanayin adadin percentage ɗin trading ɗinsa 88.70 percentage. So kun ga yanzu bai je 100 ba. So ga su nan dai, wannan yanda ake sai da dalan kenan. Sannan kuma abin da za mu duba a nan, crypto amount ya fitar, crypto amount, dalan na nawa ne ya fitar domin ya sayar? Ya fitar da dala 204. Idan kun lura a nan, gashi nan irin da aka rubuta crypto amount 204.80, dala 204.80. Idan kana so za ka iya siya gaba ɗaya. Adadin dala 280 daidai yake da kuɗin Najeriya, wato naira 125,700 da naira 46 da kobo 29. Dala 204.80 daidai yake da 125,000 da naira 746 da kobo 29. Idan kana so za ka iya siyan wannan dalan gaba ɗaya. Idan kuma kana so, idan kuma ba ka so, da ka siya daga na wato 125,000 zuwa naira 600. Sannan kuma ga wannan ya fitar da dalan, wannan kuma ya fitar da dala na ɗari, dala 121, daidai yake da 74,759. Wannan kenan, Boss Boss kenan. So za ka iya sayan dala daga 73,000 zuwa a 800, 73,000 zuwa naira 800. Wannan kenan. To abun lura a nan shine limit ɗin dole ne, ba hali idan har kuɗinka bai kai 125,000 ba, ba hali ka sayi wannan. Idan har kana so ka sayi na 1,000 ko 5,000, ko daga na 5,000 kake so ka siya ko na 3,000, sai ka sauko ka nemo waye ne mai sayar da dala daga na 5,000 ko 3,000 zuwa sama. Sai mu sauko ƙasa mu ta dubawa a hankali a hankali, ba za a rasa ba. Ga wannan ya fitar da wannan, yana da ɗan tsada. Ga wannan ya fitar da wannan, yana sayarwa daga 20,000 zuwa 40,000. Ga wani nan, yauwa. So alal misali, idan kana son ka sayi dala na 5,000, so ga nan inda aka rubuta naira 5,000, daga 5,000 zuwa sama, daga 5,000 zuwa 50,000, daga 5,000 zuwa 50,000. So in 5,000 ne a hannunka ko 6,000, za ka iya shiga nan ka sayi dala na 5,000 zuwa sama ko 6,000, daidai kuɗinka. Idan kuɗinka 3,000 ne, ba hali ka sayi na dala na 3,000 a nan, sai dai ka je ka nemo wanda ya fitar da na 3,000 zuwa sama. So ba za a rasa ba, za a samu na 3,000, za a samu na 1,000 ma. Ina ga minimum ɗin 1,000 ne. So za a samu wanda ya fitar na 1,000. So ga nan kuma wani a nan na 2,000. Ya adadin yawan dalan da ya fitar wanda zai sayar. Idan kana so, kamar yadda na faɗa ɗazu, za ka iya sayan duka gaba ɗaya. Idan kuma iya kuɗinka, iya shagalinka, za ka iya saya. Ga wannan, idan 2,000 ne a hannunka, za ka iya saya daga na 2,000 zuwa sama, zuwa 69,176 da kobo 23. Wannan kenan. Wannan shine bayanin, ba wani abu mai wahala idan har za ka siya. Kuma ga crypto amount ɗin kamar da na faɗa, dalan da suke sayarwa, iya kuɗinka iya shagalinka. In dai kuɗinka bai kai dubu, yanzu idan 1,000 kake da shi, to dole ne sai ka je ka nemo wanda yake sayarwa, wanda ya fitar daga na 1,000 zuwa sama. Idan 2,000 ne, sai dai ka nemo wanda ya fitar da dala na 2,000 zuwa sama. Limit ɗin da ya based on yanda ya yi setting payment ɗin, based on yanda ya setting payment. An gane wannan kenan. Wannan yanda mutum zai sayi dala, yanda ba wanda suka fito wanda za su sayar da dala kenan a Binance. So mene next na gaba? Na gaba akwai BTC. Gashi nan BTC, wato Bitcoin. Idan mutum zai sayi Bitcoin, so Bari a nuna mana. To, ga wanda suka fito wanda za su sayar da Bitcoin. Kamar yadda na yi bayani akan dala, haka Bitcoin ma yake, ba wani wahala. Kamar yadda na yi bayani a kan dala, haka Bitcoin ma yake. To, ka gana akwai, idan har kana son ka sayi Bitcoin, in dai kaga wannan, ko in ce kun ga wannan ya fitar da crypto amount. Kun ga 0.00245173 BTC daidai yake da 30,573.7, 0.00 BTC. So irin wannan mutum ba zai gane abun sosai ba sai ka yi converting. Idan har mutum yana da wato Market Caps app, mutum za ku iya downloading a Play Store, wato Market Caps. Idan mutum ya yi downloading Market Caps, mutum zai akwai inda mutum zai ga convert yanayin adadin kowane coins to naira ko kuma to USDT ko to euro ko ma dai da wani kuɗi ne. So wannan ya fitar da dala na wato BTC kai Bitcoin limit ɗin based on yadda ya tsara payment ɗinsa. Limit ɗin dole ne sai idan har zaka saya a gurin shi, dole ne kana da 30,500 zuwa sama kafin ka sai coins a wurinsa. Yanda ya sayar kenan kafin ka sai BTC a wurinsa, yanda ya fitar kenan. Sannan kamar yadda na yi bayani a ɗazu, shi ma wato trading, ya yi trading na BTC ko kuma adadin trading ɗin da ya yi a Binance sau 31, maximum trading ɗin da ya yi sau 31. Sannan kuma ga percentage ɗin da adadin percentage ɗin da ya yi na trading. Sannan kuma duka wannan kamar da na faɗa P2P ne. P2P shine bank transfer. Gashi nan inda aka rubuta banki, bank transfer. Wannan duk za ka yi ne tsakaninka da mutum wanda ka san kuna za ka yi P2P, ka tura masa kuɗi ta account number. Wannan kenan. Amma ka tabbata idan har duk ƙasar da kake, ka tabbata za ka iya yi da ɗan ƙasarka. Kada mutum ya je ya yi da wanda ba ɗan ƙasarsa ba, ya je ya shiga wani guri ko kuɗinsa bai san yadda zai ba, ya yi asaran kuɗinsa. Kuma a karatun da muka yi a baya na ce a wurin description na payment, kada mutum ya saka crypto, ya saka "I have sent the payment" ko wani abu. Kada dai mutum ya rubuta wani abun da ya danganci harkan crypto domin gudun kullewar account na musamman ma ana ƙoƙarin kulle mutane account idan har ana ganin abun da ya shafi crypto da ke abun da har yanzu bai zamo karɓaɓɓe ba a gwamnatinmu. So wannan kamar yadda na yi bayani ɗazu, haka wannan ma yake. Kamar yadda na yi bayani a USDT, haka BTC ma yake. Babu wani bambanci tsakaninsu. To kaga ga wannan Emanuela, shi ma ya fitar da BTC, wato daga na 1,000 zuwa 1,217. Wannan idan kana so za ka iya siya, shine daidai yake da 0.000. Sannan kuma wannan da ake gani ga nan 12,479,993, ana magana ne akan price ɗin Bitcoin guda ɗaya to naira. An gane? Ana nufin price ɗin BTC guda ɗaya to naira. Shi yasa aka saka aka rubuta haka. Ake ta ganin haka. Muke ta ganin wannan price ɗin. Wasu za su iya cewa ba su gane ba. To wannan shine abun. Price ɗin BTC guda ɗaya to naira 12,479,000 da dai sauransu da ɗan ɗori. Ga wannan mai suna Bitcoin buyer. Wannan kuma Bitcoin daga na 2,000 zuwa na 16,000. To wannan already na riga da na yi bayanin. Ina fatan ana ganewa. Sannan kuma bari in ƙara dawowa wurin USDT. USDT kuma gashi nan kamar yadda muke gani ɗazu yadda na yi bayani, kamar irin na Bitcoin. Bitcoin dai guda ɗaya miliyan 12. Haka USDT guda ɗaya, USDT a wato dala guda ɗaya 600. So wannan kenan P2P ga wannan coins ɗin. Sai BOS ko BUSD, su ma idan za ka yi P2P, na riga da na yi bayani. Haka BNB, wato coins ɗin Binance, haka su ma coins ɗin Binance guda ɗaya yana, Binance guda ɗaya yanzu yana 137,490. To haka ga sauran coins ɗin, ga nan su Ethereum, ga su da kuma Naira da dai sauransu. To yanzu bari mu koma kan USDT. Ina so in sai coins wurin CA Ambassador ko kuma Coinsnant Digital ko kuma Sophia White, ko kuma dai bari in nemi wani, duk wanda nake so. Ko kuma ba damuwa, bari in je wurin wannan mutumin CA Ambassador, C Ambassador kai, sorry. So yanzu bari in shiga buy. Duk misali ne, bari in shiga buy, zan sai coins a wurinsa. So gashi sun nuna min a wato zan sai coins a wurinsa. Dama ya fitar da dalan da zai sayar, ya fitar a, sorry, bari in koma baya. Ya fitar da dala, ko da yake a'a, ok, idan mutum ya fita dama abun yana canzawa. Voyage, bari in shiga wurin Voyage ɗin nan. Ya fitar da dala 199, shine 122,000. So bari in shiga buy. Na shiga buy. To buy pit, sai in saka amount ɗin da nake so in siya. Amount ɗin da nake so idan ina so in siya, sai in saka a amount ɗina. Ina so in sayi na 10,000 misali. Sorry, minimum yanda ya tsara setting payment ɗinsa. Okay, minimum ɗin kun ga nan ya tsara a idan har mutum zai ciniki da shi, ga yanda ya tsara. Idan za ka sayi dala a wurin shi, ya fitar da dala kamar na faɗa ɗazu, limit ɗin ya fitar da dala, idan har za ka siya sai ya kai 120,000. So yanzu misali ne, ba saya zan yi ba, sai in sa 100,000, 120,000. So yanzu zan yi processing payment. Idan kuma duka all nake so in saya, idan kuma duka abin da ya fitar nake so in saya, sai in dawo nan inda aka rubuta all, ga nan wurin arrow a nan, sai rubuta all, sai in danna all. Duka abun da ya saka zan gan shi. So yanzu ba all nake so in saya ba, amma dai bari in saka. So idan dai all nake so idan all nake so, zan rubuta duka kuɗin a yanda nake so. Haka 1 2 2 6 4 3, sai full stop, sai what 9. To wannan idan duka nake so in saya kenan. So amma ba duka nake so in saya ba, duk da ma misali nake bayarwa na bari in sa based on yanda ya tsara limitation na sayar da USDT a wurin shi. Na sa 120,000. So yanzu me ya rage? Me ya rage? Kun ga sun ce ga abun da zan iya samu, quantity na dala 195 shine daidai yake da 120,000. Sai in shiga buy with 0p. So attention, suna magana attention a nan, mutum ya lura. Please read the following terms and condition carefully. Failure to comply may result in failed transaction and financial loss. In tsaya mutum ya lura sosai, ya hankalta lokacin da zai sayi wannan coins ɗin, saboda duk abun da ya same shi, matuƙar ya yi kuskure, to ba ruwansu, kuma ya yi asaran kuɗinsa. So yanzu me ya tsara? Trade information, payment window, kwata-kwata za mu yi wannan cinikin within 15 minutes, a cikin minti 15. Buyer's nickname, kun ga nan kamar yadda na faɗa ɗazu, wani yana amfani da asalin sunansa, wani kuma nickname ne. So buyer's nickname, ya amfani da nickname ɗinsa, wani kuma asalin sunansa zai saka. Ga asalin nickname ɗin mutumin, Voyage, wanda zan saya a wurin shi.
Seller payment method, ta inda zan biya shi, zan biya shi ta bank. So abunda sai suka ce, terms: I am online, kindly make the payment, do not insert any word related to crypto in the narration. Ya ce yana magana, suna min magana nan yana online, saboda haka in yi making payment ya sake min coins ɗina. Amma a wurin description, kamar yadda na faɗa ɗazu, a wurin narration na payment kada in saka abun da ya shafi crypto. So yanzu next step da za mu yi shine sai in danna buy. Sai in danna buy. Add the remaining balance is less than minimum order limit. Okay. Wannan bai yi ba, bari in shiga wani daban. Yauwa, ga wani nan mai suna Affordable. Bari in shiga. Bari in sa na 2K ko in saka na 2000. Duk bayanin ɗaya ne. So yanzu na shiga wannan. So ga warning ɗin da za su fara mutum. So a yanzu suna maganan order created. Yanzu dai muna magana, ana cikin maganan payment. Sannan kuma order created, wato pay the seller within 14 minutes. Sannan pay the seller, idan na biya shi za a gama, wato idan har na tura masa kuɗi, abun counting ɗin ko kuma process ɗin zai dawo nan. Idan kuma muka kammala ya sake min coins, zai dawo release crypto. Sannan kuma click make the payment button below to go the next step. A cikin minti 14 za mu yi wannan cinikayyan. Ko kuma in shiga nan mu yi chat, in yi chatting da shi. Yanzu haka yana online, yana gani na, yana ganin wanda yake ƙoƙarin attempting zai sayi coins ɗinsa. Ko in shiga nan in yi chatting da shi. Binance is holding the seller's crypto in the escrow account. Binance 24 hours customers. Duk wannan suna magana akan wato yanda mutum zai sayi coins a Binance da kuma kowane lokaci a sati suna nan online. So reminder, copy and paste reference message in remark description of your payment. Idan har ka yi payment ɗin, ka yi copy ka zo ka yi wato copy ka zo ka yi paste na payment ɗinka a wannan gurin. So yanzu idan ina son in chatting da shi, na shiga nan, zai iya min magana, zan iya chatting da shi domin wato mu tattauna a kan payment ɗin. So yanzu zan iya shiga nan sai in masa magana idan ina so in chatting da shi, duk da ma ba siya zan yi ba. So sai in ce hi. Ko anytime zai iya zuwa, ko kuma idan na jira kaɗan zai iya min reply idan har ina so in yi magana da shi. Amma kamar an nuna yanzu baya online. So duk lokacin da ya zo dai zai iya gani. Amma kafin wannan minti 14n su ƙare, yanzu saura minti 12. So next me ya rage? Abun da ya rage gashi nan, fit amount na 2,000 zan siya, shine dala na dala 3.25. Sannan kuma ga card number wanda idan har za ka yi, idan har ka siya yanzu, idan har ni da zan siya, idan har na siya na tura masa kuɗi bai sake min coins ba, to card number da wannan mutum zai yi ƙorafi ya yi appeal saboda su masa magana ya sake wa mutum coins ɗinsa. Wannan wurin make the payment. So yanzu abun da za a yi, abun da ya rage shine Zan je in yi making payment. So gashi nan, leave the Binance app. Suna maganan leave the Binance app, open your selected banking or payment platform with an account name that match your verified name on Binance and transfer the funds to the seller's account provided below. Yanzu suna maganan zan fita daga cikin Binance application in Binance, ba wai zan yi minimize ne kawai. Sai in je in biya, in shiga application, in ɗauki account number shi a nan. Dama kamar yadda na bayani kwanakin baya, yawanci 'yan cryptocurrency ana amfani da Kuda Bank saboda ba wani problem sosai da ake fuskanta har ga Allah. So zan fita, sai in yi copying, ga dai sunan shi a nan, name Garba Suleiman, bank account number, ga account number shi na banki. Sannan kuma bank name Kuda Microfinance Bank. Sai in yi copy account number, dama Garba Suleiman, a account opening branch a Lagos, dama branch ɗin yake, a branch na wannan account number na banki. So idan na yi wannan, in na tura masa kuɗi, sai in dawo nan transferring notify. Idan na tura masa kuɗi, sai in dawo nan after transferring the funds, click on the transfer notify seller. Idan har na yi making payment, sai in zo nan in danna, in ce masa na yi making payment ɗina, sai in danna. Yanzu da ma misali, bari dai in shiga in nuna masa. So sai in shiga nan, when making payment, you must leave the Binance platform to complete the transfer yourself. Binance will not automatically transfer the payment on your behalf. Lokacin da mutum zai making payment, dole ne sai ya fita daga can, ya minimize, ya je ya yi making payment, saboda babu yanda za a idan har za ka tura mutum kuɗi ta account Binance su tura masa kuɗin da kansu. Babu yanda za su yi automatic payment wa wancan mutumin da za ka yi cinikayya da shi. Dole ne kai za ka je ka yi tura masa kuɗi, sannan ka dawo nan sai ka ce "I have transfer", "I have not transfer". Idan ka yi making payment, za ka ce "I have transfer". So sai in shiga nan har yanzu, payment confirmation. Please confirm the following information. I understand that by clicking on the transfer notify seller button without first making payment, my account may be suspended and that the platform reserves the right to seek damage. Idan ka yi making payment, ka tabbata ka yi making payment, za ka danna confirm payment. Idan har kuma ba ka yi making payment ba, ka danna making payment, ka nuna musu cewa ka biya kuɗin, so fa idan har wancan mutum ya ce bai ga kuɗi ba, kuma ya yi ƙorafi akan baka tura musu kuɗi, baka tura masa kuɗi, ya yi ƙorafi ɗinka, ya yi appealing ɗinka a Binance, ya ce baka tura masa kuɗi ba, kuma kai ka nuna ka tura, so Binance za su yi suspending ɗin account ɗinka, za su yi bincike su yi suspending account ɗinka, sannan kuma su ga mene damuwan. Kuma a take za su yi bincika su gani, domin lamarinsu babu cuta babu cutarwa, saboda dukiyar al'umma ne da ke cikin wannan exchanger, kamar yadda banki yake. So da ke yanzu dama gwaji ne, babu yadda za a yi in danna confirm payment, sai dai in dawo nan in ce cancel. So cancel zan yi. So yanzu dama wannan shine, idan da a ce na tura kuɗi, so ina danna masa, in na ce eh, na yi transfer kuɗi, zai sake min coins ɗina. So sai in je in shiga a wato a cikin wallet ɗina na wato na USDT, zan ga USDT na ya turo min. Wannan shine yanda ake P2P transfer a Binance. A bari in ƙara shiga wurin making payment, I have not transfer. Bari nan bari in shiga wurin I have not transfer. So idan ban biya ba dama I have no transfer, I have not transfer zan danna. So dama ban biya ba, sai in dawo. So idan kuma ina neman taimako, sai in shiga help. Ga nan inda arrow yake. Idan ina neman taimako, Sai in shiga help. To, wannan wurin taimako idan ina buƙatan taimako daga wurinsu. A wannan suna magana na farko, suna magana "How do I make a payment?" Yanda zan yi making payment. Yanzu time ɗin fa, kada a manta, time yana tafiya. Time remaining saura minti 6. Some sellers may request additional verification first to ensure transaction are secure. Start a chat with the seller to receive the payment account information. A wasu waɗanda za su sai coins ana nuna musu sai sun yi verifying account ɗinsu. Wato ni ma hakan ya taɓa faruwa da ni. Wani lokaci idan za ka sai coins, za su ce ka yi verifying number wayanka da kuma email ɗinka. So in ka shiga za ka yi verifying, amma idan ka saba ba kowane lokaci za su nuna maka ba. Sai kuma tambaya ta biyu, "What do I do if the payment fail?" Idan har yaya zan yi idan har payment ɗina ya ƙi zuwa ko ya ƙi tafiya? Idan har payment ɗin bai tafi ba. Start a chat with the seller to confirm whether the seller support other payment method. Other payment method. Idan har abun bai yi ba, za ka yi chatting da shi domin ku tattauna akan matsalar. Idan matsalar network ne, ka tura masa kuɗi ya ce bai gani ba, to za ka gaya masa ya jira kafin ka yi cancel payment. Kada ka yi cancel payment. Kada ka yi cancel payment. Idan har ka tura masa kuɗi ya tafi, banki ya nuna maka kuɗi ya tafi, to kada ka kuskura ka yi cancel payment ɗin, ka bar shi haka. Idan ya ƙi ya sake maka coins, za ka yi appealing ɗin shi. A tambaya ta uku, "What if I don't want to trade anymore?" Yaya zan yi idan har bana so in yi trading? Abin da za ka yi shine, you can select cancel order to call the customer to cancel. You can select the cancel order to cancel the order. Just idan baka so sai ka yi cancel order, ko kuma contact seller, ko kuma mutum ya shiga nan ya yi magana da seller kamar inda na shiga ɗazu wurin chatting. So yanzu kan ga ɗazu na masa magana amma har yanzu baya online. So ba lallai ba ne in wannan ɗinsa, in yi trading a wurin shi, in sai coins a wurin shi, tunda har yanzu na masa magana ma kamar baya online. So sannan kuma ga inda ake magana attention, har yanzu ana dai gargaɗin mutum. A gashi nan. Attention, do not release crypto before confirming that money has arrived in your bank account. Wannan ana magana da shi ne ba kai ba. Kada ya kuskura ya sake coins wa wanda zai saya, ko kuma kada ya kuskura ya sake min coins matuƙar ban tura masa kuɗi ba. Do not trust anyone that asks you to release crypto before payment. Saboda haka sun ce kada ya kuskura ya yarda da kowa matuƙar ba a sake ban, matuƙar mutumin da zai sai coins a wurinsa bai tura masa kuɗi ba. Kada ya kuskura ya yarda da kowa in dai mutum bai tura masa kuɗi ta account ba. Kada ya kuskura ya sake coins. Idan har ya sake coins ba a tura masa kuɗi ba, to in dai wancan mutumin ya tafi, to fa shi ya jawo kansa. Wannan shine. Amma in dai kai ka riga da ka tura masa kuɗi ya ƙi ya sake masa coins, so a take za ka yi appealing ɗin shi domin a dawo ma ya sake ma coins ɗinka ko kuma a sake ma coins ɗinka. Idan ya ƙi sakewa, Binance za su yi automatic credit, za su yi automatic release, za su sake maka coins ɗinka zuwa wallet in dai suka tabbatar da dokoki da idan in dai suka tabbatar abunda, in dai suka tabbatar ka tura musu kuɗi ta account, ka tura mutumin kuɗi ta account bai sake maka ba, so su Binance za su release wannan coins ɗin su tura maka, shi kuma su suspending account ɗinsa har sai ya nemi alfarma, ya nemi gafara daga wurinsu. Wannan ya ka rubuta a understand a matsayinka na wanda zai sayar da coins. To wannan kenan. So yanzu mun riga da mun yi bayani ko kuma cikakken bayani game da wannan. So Har yanzu ga wani rubutu a nan: "You have successfully created order. Please pay within the limit time." Kuma dai time yana tafiya, saura minti 1 da second 40 within limit time. Remember to copy and add reference message to payment remark so the seller can identify the payment. Idan har ka gama, za ka iya zuwa ka nuna masa cewa ka yi payment ɗinka. Wannan kenan. So ga inda mutum zai shiga, dama ana nuna description, wannan narration na banki. To, za ka shiga nan ka ɗauko hoton, ka shiga nan, sai ka shiga cikin gallery, ka zo ka nuna masa eh, ka yi banking payment ɗinka. Wannan kenan. Allah ya sa mun gane, Allah ya sa mun fahimci yadda ake P2P transfer. Wannan shine bayani game da P2P transfer a cikin application, a cikin Binance. Yanzu dama gwaji ne kuma ba siya zan yi ba. So let me cancel order. Are you sure you want to leave? If you have paid, please be sure click yes. So ni ma yanzu ban biya ba. Zan ce idan na biya, zan ce "I confirm that I have paid." Yanzu kun ga dama gwaji ne, saboda haka yes zan danna. I confirm I have not paid the seller. So ban biya ba, saboda haka yanzu yes zan danna. So na yi cancel order. You have saboda haka na yi cancel order nawa saboda na fasa siyan coins, dama gwaji ne. Wannan shine yadda ake P2P transfer a Binance. Allah ya ƙara fahimtar da mu, Allah ya sa mun fahimci yadda ake P2P a Binance. Sai kuma nan gaba yanda mutum zai sayi coins direct ta wato kati ta bank, wato direct ta banki. So wannan duka dai ta banki ne za ka biya su. Sai kuma yanda.